أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda hakan kuma ya daidai da 27 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina daga shekara 1444. Hakan ya yi daidai da 17 ga watan 4 miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Tarihu Tadwin Sunna wa Shubhatul Mustashriqun. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Yau za mu tashi kan darasi na 18 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Za mu tashi kan nukta na huɗu da malam ya ɗauko maganganu akan hadisai da aka tattara tun lokacin sahabban manzon Allah da suke da alaka da fiqihu da sauransu, kuma bayan wanda suke yakan addini suke cewa wayannan hadisan ba a tattara su ba. Malam ya ce anna al-akhbar tanqasimu ila akbar mutawatir qat'iyya as-subuti wa ikbar al-ahad zanniyat as-subut. Lalle abin da ya shafi hadisai akwai hanyoyi da malamai suke cewa akwai hanyoyin da hadisai sukan zo mutawatir wadda ba su da bambanci kwata-kwata, kowa ya riga ya san wannan, ba wani magana akai. Akwai kuma wanda yake da alaka da ana zaton cewa akwai matsaloli da ke cikinsa da sauransu. Wal isnadu la yashtaritu al ulama'u illa fi surati al wahida wa hiya ma idha khana al hadisu ahad. Malamai hadisi sukan yi magana cewa sharaɗin hadisi da sauransu, in dai hadisi ya zama na ahad ne, in bai da wani isnadi sai wannan, to shine ake magana a kansa da sauransu. Ay man rawahu wahidin an wahidin aw min riwayat al adad la yablughu adad at tawatur, ko kuma a ce a mutum ɗaya ya rawaito daga mutum ɗaya, ko kuma a ce a ai bai kai matsayin tawaturi ba. Akwai hadisai da ahad ne, kuma malamai sun tabbatar da cewa hadisan ana amfani da su babu matsalan komai, kamar abin da ya shafi hadisi innamal a'malu binniyat. Kaga hadisi ne ahad, sahabi mutum ɗaya ne Umar ɗan Khattab ya ji daga manzon Allah, shi ma wajensa mutum ɗaya ne ya ji, shi ma wajensa mutum ɗaya ne ya ji, shi ma mutum ɗaya ne ya ji, tukunna daga baya hadisan ne ya yaɗu ko ina da ko ina. To wannan hadisai ne, wannan ra'ayi ne na Mu'tazila da suka rawaito wannan, suka kawo wannan sharaɗi a cikin ruwayoyin hadisi, wadda kamar yadda Suyuti yake cewa walaysa shartan adadin ruwaya tasnaini fasa'idan ghalat. Ba daga cikin sharaɗin cewa hadisi an samu ruwayan gangan ku masu mutane da yawa sun rawaito tukunna a ce hadisi ya zama ingantacce. Zai iya yiwa hadisi mutum ɗaya ne ya rawaice shi kuma daga mutum ɗaya, kuma hadisi tabbatacce ne, bai da matsalan komi, babu ƙalubale akan komi. To wannan wasu malamai sun kawo wannan saboda dan me? Dan su rushe wasu hadisai na manzon Allah suka tabbata a gare shi. Malaci wal ammatu yarawna jama'atun al jama'a wa yarsuna al muslimuna jullata ba'da julla منذ asar nabi sallallahu alaihi. Kuma wannan abubuwa ne ke gwada ma cewa hadisan nan wasu malamai da yawa sun rawaice su tun lokacin sahabbai, kuma an samu wanda suka goya daga wajen su ma da yawa sun koya daga wajen su, sun riga sun haddace shi ila asar tadwin, har zuwa lokacin da aka tattara hadisan manzala ka kasiru min shari'atul islam, da yawa abubuwan da ke da alaka da shari'ar musulunci, wa faradan da farillu da kuma da haddodi da aka yi da sauran abubuwan da yake fili. Malice fa hadhihi la yahtajuna fa hadha la yahtajju al ulama'u fiha idha isnada ila al isnad al aslam. Irin wannan malamai ba su damuwa ciwon dole ne sai an kawo isnadi asali abin da ke da alaka da wannan, saboda me? Wa mislu zalika siratun nabi sallama, kamar siran manzon Allah, kaga ba bukatan cewa dole wasu abubuwa ya an samu isnadi akai. Shi sa wasu malamai suka yi sassauci akan abubuwan da ya shafi wannan, kamar jihadi da yaƙuƙuwa da manzon Allah yi, wa ma kana min al-ahadith al-akbar, da kuma abin da ya faru irin wani abu ya faru babba haka, fa innahuma ashharu min an tahtaju ila al-isnad. Wannan abu ne sananne wanda ba a buƙatar cewa mi sai an ta kai kawo akan isnadin shi. ولهذا لن يتهم مؤلف السيرة بذكر الأسانيد. Saboda haka malamai ba su tuhumi malaman sira da cewa dole ne wasu abubuwan sai an kawo musu isnadai ba fil hawadis, abubuwan da ya faru rasmiya fi sirati, li'annahuma la qimata laha, saboda ba su da kiman da ake ganin cewa za a gina addini da sauransu a ciki. Idza almuslimuna la yahtajuna ila ma yasbutu lahu bi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam hajara ila Madina.
Kaga cewa manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, al'umma ba su bukatan cewa dole sai an samu abin da zai tabbatar musu da haka. Wannan abu ne da yake sananne. Da kuma fatahu Makka da yayi, da kuma sulhu da yayi da Nasara Najran, wa hajjatul wada, da hajji da yayi na ƙarshe. Li'annahu ahadisul mutawatira, wannan abubuwa ne da suka faru, kowa ya riga ya san su. Qata as-subuti sharaqahu fihi ishru ala ashiratul alaf, wadda malamai da yawa dubunnai sun halarci wannan lokacin, sun sani. Wa asaru malabina fala yahtajuna ila ma yasbituna lahu bil isnad wahid. Ba bukatan cewa dole ne sai an samu isnadi ƙwaya ɗaya da za a ce ya tabbatar da su da sauran wannan. Wannan duka abu ne da ke tabbatacce. Malai cewa hadha kama law kataba al mu'arrikin fi hadha al asr kitaban, kamar inda abin da zai faru misali malaman tarihi a yanzu wannan lokacin su rubuta tarihi, wa aka zo yarawna wa yakbiruna annahu sami'a ustadun bi annahu qamat saraya kabiratun fi fursanin fil qurun as-sabi'a ashara. A ce eh ga nan wani babban malami ya zo ce ai wani ya ɗebi rundunar mayaka sun fita da yawa kaza, sun je kaza, wa asqata maliki wa annahu tammat ilamu huquqil insan. Wannan a ce ya tabbatar da haƙoƙin mutane sau duk wannan abu ne ba a buƙatan cewa sai an yi wannan. Fa idza fa'ala zalika ba'du mu'allafat as-sira, in wani malamin sira irin wannan, fa innahu la yudha'afu bi dhikri al-isnad, ba za a ce masa da ifi ne saboda bai ambaci isnadi ba, ai tawkidan li misli hadha al-akhbar, saboda ai an tabbatar da cewa wannan abu ne da ya riga ya faru. Wa innama hiya tariqu taqlid yarawna minhu al-mu'allif isbatu annahu akadha hadha al-ma'lumat min hadha al-alim aw zalika al-mu'arrik laysa illa. Wala lemi za tabbata cewa ya koyi karatun nan ne wajen wannan malamin, ko kuma ya ɗebo ne daga wajen malami kaza da sauran kaza ya zo tabbatar, wannan ba matsalar komai a ciki. Malai cewa kazalika la yashtariduna al-ulama al-hadith isnadu lil hadith al-mashhur. Haka malamai ba su tabbatar da cewa malaman hadisi ba su ce sharadi hadisi tabbatacce sananne ba a ce dole isnadi kaza ya zama kaza inda ahlul ilmi, a wajen malamai. Allati la takfa ala ahad allati hiya al-ma'lumat lada jami'ul ulama, wanda abu ne sananne wanda ne ba abu ne da zai zama ne mai koyayye a wajen malamai duka ba. Li'annahu shaharat tughna an bahasi lahu ala al-asnad, saboda ya riga ya shahara, to ba a bukatan cewa dole ya nemo isnadi. Wa aksaru ahadisu sahihain, hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim mafi yawancin su inda ahlul hadisi, a wajen malaman hadisi, hiya min hadha an-naw, daga cikin wayannan hadisai ne da suke sanannu a wajen malamai. ولهذا اقتصر البخاري ومسلم في صحيحيهما على ما اتفق على صحة علماء الحديث. Saboda haka Bukhari da Muslim suka cire hadisan da malaman hadisi duka kowa ya yarda da cewa wannan hadisin karbabbe ne, li shuhurati hadhihi al-ahadith, saboda sanan hadisin da aka yi inda jami'ul ulama, wajen malamai al-qurun saniya na karni na biyu. ولهذا saboda haka ne qabalat mazhab al-fuqaha al-mukhtalifa hadha al-ahadith, saboda haka ne ma malamai na fuqaha dukkan suka karbo wannan hadisan manzon Allah, da mutanen Iraki da mutanen Hijaz, Makka da Madina, da sauran malamai, muttafaquna ala sihhati ma fil Bukhari wa Muslim, sun yi ittifaqi duka cewa mi abin da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. Kamar ittafaqa min qablihi ala sihhati ma fi Muwatta, kamar sun haka ne sun tabbatar da cewa abin da ke cikin Muwatta mafi yawanci in dai ba fatawoyin Maliku ba, to abu ne tabbatattu wanda suke mai bayan fatawan Maliku da balagat nashi, duk wannan hadisai ne da suke tabbatattu. Kama law lam yamna'u tashdid Malik warada ala fuqaha al-Iraq wattafaqa lahu, kamar inda Maliku yake tsanani wa mutanen Iraki da fatawoyin da yake suke yi da sauransu da abubuwan da suke faɗa, duk da mai marin kuma bayan irin wannan, ma annahu ya ta'arrafu bi sihhati al-ahadith allati fi kitabihi, kuma duk da haka suna tabbatar da cewa eh hadisan da ke cikin Muwatta ingantattu ne. Fa kadhalika lam ya'nahum intiqad al-Bukhari lil Imam Abu Hanifa, saboda me duk da haka me duk da Imam al-Bukhari ya maganganu akan Abu Hanifa, ya taba Abu Hanifa sosai a cikin littafin sa, amma duk da haka me ba su ce hadisan Bukhari ba ingantattu ba ne, ma itirafu bi sihhati al-hadith allati jama'aha fiha sahihain, duk da haka ba su ce me Bukhari bai tattara hadisai ingantattu ba, li'annahuma mashhurun inda al-jami', saboda hadisai ne sanannu a wajen malamai duka. Qabla an yajma al-Bukhari, kamun Bukhari ya tattara littafin sa, ba da an ashara ilayhi shaykhu Ishaq bin Rahawayhi bi hadha al-fikra, bayan babban malamin sa Ishaq bin Rahawayhi ya masa ishara da cewa ya tattara wannan hadisai, duk da akwai maganganu da malamai suke akan haka. Falan taktasibu hadha al-ahadith quwwatan wa sihhata ma mujarrad jam'u al-Bukhari lahu fi kitab. Kuma me sun yi ittifaki cewa duk abin da ke ciki Bukhari ɗin nan, abubuwan da ya faɗa da sauransu, abu ne da suke ganin ittifakin cewa mujarrad abin da ya kawo ɗin nan abu ne da suke tabbatacce. Wa innama iktasabu ala quwwati Shuhrat wattafaqa al-ulama ala sihhatiha. Sun yadda ne saboda me? Ba wai dan Bukhari matsayin sa ba da sauransu, a saboda malamai sun riga sun san cewa wayannan hadisai dukkan su sun tabbatar da ingancin su da nasabar zuwa manzon Allah akan a wannan lokacin kamar lokacin Bukhari. Li'annahu mashhurun bi bayna talamiz sahaba, wannan hadisai ne sanannu a tsakanin ɗaliban sahabbai alladhina fil Iraq wa talamiz sahaba alladhina fil Hijaz, wanda ɗaliban sahabbai da suke cikin Iraki da wanda suke garin Makka da Madina. Akazu min as-sahabati anfusahum, su ma sun karɓi wayannan hadisai daga wajen sahabbai. Wa innama zdadu quwwatan bi takrij al-Bukhari lahu lima ishtarata min shurut al-jumlati kitabi fi a'la darajati as-siha. Su dai sun ƙara samun daraja ne saboda Bukhari ya sa dokan cewa ba zai kawo wani hadisi ba sai wanda ya zama mai ya kai makuran sahihin cikin sahihai zai kawo, ba wai zai kawo ne abin da yake mai inganci kawai ba, a ingantattun ingantattu Bukhari zai kawo. Malai cewa ala fardi sihhati hadha al-iddi'a alladhi yarawna anna al-asanid tammat al-iktibaruhu fi al-qurun as-samiya. Saboda haka ne malamai suke cewa me isnadan nan an riga an tattara su, an riga an yi magana akan su tun ma karni na biyu kamun tun ma karni farko kamun karni na biyu. Wa tammat tarkibu ahadisu bi hadha al-asanid, kuma an riga an jera wannan hadisan a cikin wannan isnadin min ajli tarjihi wal ihtijaj biha, saboda dan a koma a tabbatar da abubuwan da za a yi hujja da shi. Fa kaifa nafsu, malai ce fa kaifa nufassiru adam al-wujud al-ahadith al-kasrah min al-qadaya al-fuqaha allati taktalifu fiha madahib. Yace to ya kake ganin za mu ce a'a babu hadisai da suke da alaka da fiqh wanda suke da sabanin wa'annan mazahib din da aka samu, kuma a ce babu wannan? Walimadha lan yatimma al-iktira ahadith lahu kama tammat iktibaru ahadith li ghairi? To saboda me yasa a ce ba a samu wasu hadisai da aka samu an tattara su tun a wannan lokacin da suke da alaka da fiqh ba, kuma bayan a ce ai wasu hadisai da aka tattara irin wanda ba su da alaka da fiqh? To duk wannan magana ne wanda bai inganta ba. Walimadha yahtaju al-fuqaha bil qiyas? Saboda haka, saboda me yasa to malaman fiqh suke hujja da qiyasi, aw bi aqwali sahaba, ko kuma da maganganun sahabbai, aw bi aqaid al-musliha, ko kuma da wani ka'idodin da aka sa na sulhu da sauransu? Ma da ma ce ma damat bi isqatihim, muddin dai suna tare. Iktarahu ahadith annabi tu'ayyidu ara'ahu, kuma lalle ne sun ɗebi hadisan manzo Allah ne wanda suke goyon bayan ra'ayoyinsu dan su yi amfani da shi. Bal kaifa yahkumuna, kai bari ma ya za su a ce ma suke yin hukunce hukunce ala ahadisin nabi sallallahu alaihi wasallam, akan hadisan manzo Allah, bi annahu da'if, ko kuma su ce a wannan hadisin bai inganta ba, ma annahu qad tu'ayyidu madhhabuhu, kuma duk da haka me hadisin yana goyon bayan mazhaban su. Wa limadha najidu fihi yukalifuna madhhabun fuqaha wa yuriduna ara'ahu wa yuradduna ara'ahu al-mukalif li mazhabihim? Kuma saboda me yasa to muke ganin suke saba ma abubuwan da yake da hadisan, wasu sukan saba ma me abin da yake ya saba ma mazhaban su da sauransu, suka mai da wannan hadisin? Bal ma fa'idatu kullu hadha al-kutub, to me ma fa'idan wannan littafin, allati la hasara lahu, allati tammat fihi jam'u asma'il uluf riwayati wa naqdihim? Kuma ina zaka ce ina matsayin littattafai da aka rubuta da suke da sunanakin mutane da yawa a cikin su da kuma maganganu da aka yi kansu, wa taqririhim wa qabulu riwayatihim ba'dhum, da kuma karɓar ruwayan wasun su wanda wasu kuma ba karɓa, wa in lam yakunu min ahli sunna, ko da ba ahli sunna wal jama'a ba ne. Wa warada ruwayatu ba'du wa in kana min ahli sunna, kuma aka maida wasu ruwayoyin duk da ko da sun kasance ahli sunna ne. Wa ma fa'idatu kullu hadha al-juhud alladhi badalu uluf al-ulama min ajli jam'u sunna? To ina fa'idan malamai da suka ba da lokacin su duka game da tarihin rijal ɗin nan da sauransu, suka yi maganganu akai dan su tattara sunnan manzala, wa hafizuha, suka haddace, wa naqadur rijali asanidi, kuma suka yi maganganu akan isnadin malaman da suke cikin mazajen da isnadin, wa bayanul hadith sahih minha min al hadith da'if, kuma suka bayani wannan hadisi ingantacce ne kuma wannan a'a bai inganta ba. Ma damat qadaya kulluhu iktalafu waftara wa kadhiba, muddin a ce a wannan duk abubuwa ne da ke sun kirkire shi ne ko kuma ƙarya ne, wannan abin zai yi, wannan ba zai yi ba. Wa hal hunaka ashaddu sijalin mimman yaktalifu wa yaftaru akbarahu yarkabuna lahu asanid? To ina kake ganin a ce a'a gashi nan kawai sun ɗebo maganganu ne isnadi, sun ɗebo maganganu suka gaya musu sai su sa isnadi kawai dan su biya bukatun su, ba zai yi ba. Sun mai addu fa yanqiduna hadha al-asanid, kuma su koma su ce suna kore wannan isnadin, kaga ba zai yi ba. Wa haula'i ar-rijalu alladhina iktarahum wa yahkumuna ala hadha al-akbar allati iktalafu bi annahum ghayr sahiha. Wannan maganganu ne ba za ka ce ingantattu ba, saboda me? Abu ne da wanda sun saba ma abin da yake da hankali da tunanin abubuwan da malamai suka bata lokaci akan rijal din da suke maganganu akai. Malai ce laqad tammat Inqida'i ulufur ruwati wa wasafu bid-da'ifi. Dalle me an yi intiqadi ma da yawa wanda suka ruwaitu hadisai, a ce wani da ifi ne, wani bai inganta ba, wani ba za a karɓi ruwayarsa ba. Da yawa an yi maganganu a kansu. To saboda me yasa za a yi wannan? Au kasratul galat, ko kuma yana da yawan mai kuskure, wal waham, yana da wahami, au adamu diqqa wa dhabt, au ittihama bil kazib, ko a ce a wani makaryaci ne, a wani bai da kiyaye abin da ya sani da sauransu. Duk me amfanin wannan? Ma anna abna'ahum mawjudun wastamarru wujuda afadahum ba'da zalika. Kuma lalle ne su wa'annan wanda aka yi tajrihin su nan fa, iyayen su suna nan, jikokin su suna nan ba da wannan lokacin. Wa hum yarawna asma'u aba'ahum fi 20 kutub allati tunsabu bi hadha al-asnaf duna itirad min ahli. A ce a'a, ga sunan nakin su da iyayensu da jiko da kakanninsu da komai, an ce wani da ifi ne, wani bai inganta, wani ba ruwaya da wajen shi. Duk da haka kuma suna gani cewa, amma ba su taɓa cewa wa'annan abin da aka faɗa kan iyayensu ba daidai ba ne. Kaga duk wannan abu ne da ya tabbatar ma da cewa wannan magana ce ta banza wadda babu wannan magana a ciki. Malai ce bal wajadna Ali ibn Madini, Ali ibn Jafar al-Madini, huwa min a'immatul hadis, kuma cikin manya-manyan malaman hadisi ne. Ya kuma ala abihi bi annahu da'if. Aka tambaye shi, me zaka ce game da ma'aifinka? Yace eh, mutumin ƙwarai ne, amma fannin hadisi da ifi ne shi, ba za a rawaici hadisinsa ba. Wannan faɗansa ne na cikin shi ya faɗi wannan. Me ke gwadawa? Wannan na tabbatar ma da cewa wannan abun ba an yi ne akan ra'ayi ba, an yi ne akan me? Ilimi da sauran abubuwan da yake da kiyaye hadisan manzo Allah. Mimman yadullu ala madahu mawdu'ul wal amanati al ilmiyya. Wannan na gwada cewa amana na ilimi da kuma gwada cewa wannan fanni ne mai girma, allati kanat yahtamilu biha ala al ulama al hadis, wadda malaman hadisi suke doruwa akan ta, allati kanat sababun lisiqati jami'ul fuqaha bi hikmati ulama al hadis wa raja'ahum ilayhim li ma'rifati sahih min ad-da'if. Kuma saboda haka ne malaman fiqh da yawa suka tabbatar da cewa hikiman malaman hadisi da yadda da suka yi da abubuwan da ke ciki, kuma su tabbatar da cewa wannan suna koma su yi wannan hadisi da ifi ne, wannan hadisi ingantacce ne, saboda don su yi aiki da shi. Ai bi hadisil mawdu la yumkinu lahu an yahdira kullu hadha al-juhud aw tawassiq wa kullu hadha al-amal naqadahu alladhi qama bihi al-ulama wal hadis liyahsila bin nihayati ila anna kullu hadha al-amal alladhi qama biha uluf al-ulama abasan fil abas. Kaga me sai a ce to wannan abin da suka yi duka malaman nan, lokacin da su da suka bayar da ayyukan da suka yi da sauran abubuwan da suka yi duka, lokacin da malamai suka bata akai, sai a ce kawai ya tashi a aikin banza ne wanda bai da amfani, sai su yi shi haka kawai. Wa in kullu hadha al ahadithu allati baina aydina la yasbitu minhu shay. A ce kuma duk wannan hadisai da muke karanta, a ce babu abin da inganta a cikin su, wa inna ma hiya al-ikhtilaf wal iftira la haqiqata la. A ce a wannan kawai abin da aka yi saɓani ne, wannan abin da aka kirkira ne kawai, bai da gaskiya a cikin sa. Duk wannan abu ne da ba zai yi ba. Fa kaifa yata'ammalu bahisul mawdu ma'a maddati kitab ka Muwatta? Kaman a ce to ya kake ganin mutum zai yi amfani da cewa wani littafi zai bahasi akai, misali a ce kaman Muwatta na Imam Malik. Tamma ta'alifu fi nisf al-qurun as-thaniya min as-samina al-qurun as-thaniya. An gama rubuta Muwatta ne tun shekara na 143 Malik ya rubuta shi. Inda ma yaqulu Malik, lokacin da Malik zai ce me? Qala haddathana Nafi annahu sami'a bin Umar yaqulu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa imma yakuna Malikun qad ikhtalaqa. Shi ya ce to a Maliku kawai in ka zo ka ce manzo Allah ya ce kawai, ba zai yi ba. Sai dai me? Ko a ce Maliku kawai ya kirkiri wannan abubuwan ne dan kawai ya ba da ya burge mutane. Malik ce wa hadha nasru wa hadha wa hadhihi al-ahadith wa nasabu ila shaykhi Nafi. A ce kawai ebo wannan hadisan ya nasabta wa malamin sa Nafi kawai. Wa hadha ma la yaqulu ahadan min al-ulama al-islam. Wannan abu ne da mai ba wani malami mai hankali wanda yake cikin malaman musulunci zai faɗi wannan. Faqad ajma'u ala wasfi Malikin bis-sidqi. Duka malamai sun yi jima'i cewa Malik mutum ne mai gaskiya da kuma siƙa da kuma duka da amana na ilimi, da kuma shahidan malamai sun shaidar da cewa haka akai, kuma bai saba ma wani dan wannan abubuwan ba. Wala yumkin an nattahimahu bil kadhib, kuma ba zai taba yiwa mai mutum Maliku da ƙarya ba, bila dalilin, ba tare da dalili ba, ba tare da wani dalili ba. Fa imma an yakuna al-ikhtilaf wal iftira min shayki Nafi, ko kuma a ce a to eh wannan abin da Maliku ya ebo hadisan nan da komi kawai ya malamin sa Nafi ne ya kirkire su. Wa hum min ulama al-qurun al-awwal. Kaga shi kuma malami ne na karni na farko, kaga ba zai yi ba. Wa laysa min ulama al-qarni sani, ba malami ne na karni na biyu ba. Fa hatamala an yakunu qad iktalaqa hadha al-ahadith wa nasabu ila Ibn Umar. Sai a ce to eh shi Nafi ya kirkiri wannan hadisan ne da komi ya nasabta wa malamin sa Abdullahi dan Umar. Kaga wannan kuma magana ne mai da aibi jidda, mummunan abu ne da za a faɗe shi. Li'anna ashaban nabi su hadha ra'ayi, wanda suke da wannan ra'ayi, yaquluna bi anna al-ikhtilaf wa iftira asanid zan zahirun fi nisf al-qurun al-thaniya. A ce a wai ai wannan isnadan da sauransu An kirkire su ne a yankin karni na biyu. Bainama Nafi yuhaddisu an shaykhi Ibn Umar, kuma ba ce a to ai ga Nafi zai ce mi qala haddathana Ibn Umar, yakan ce an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma annahu min ulama'i al-qurun al-awwal, shi ma cikin malamai ne na karni na farko. Wa ashi 7 sinina fil qurun al-awwal, yayi rayuwa shekara 70 a cikin karni na farko. Min hasala suna sana la zama fihi Abdullahi bin Umar, akalla yayi shekara 30 yana tare da Abdullahi dan Umar dan Khattab, wanda ya koyi ilimi wajensa. Wa kana khadimuhu, kuma mai masa hidima ne, bawansa ne. Wa qad shahida lahu jama'atul ulama wa asri bi amanati wal ilmi was sidqi, kuma malaman lokacin sa sun tabbatar da cewa yana da amana, yana da gaskiya, yana da ilimi. Duka wannan ke tabbatarwa ya tashi a tutar babu. Malaci idan laysa al Imam al bahis al mawdu ala sawa tasdiqi indama yaqulu akbarna shaykh wa ustadina Ibn Umar annabi sallallahu alaihi wasallam qala kaza wa kaza. Ina abin da zaka ce eh Abdullahi dan Umar zai ce babban malamin mu kuma professor mu, ustazun mu Abdullahi dan Umar ya gaya mana, shi kuma daga manzon Allah buka su tabbata gare shi kaza da kaza da kaza. Kaga wannan duk abu ne yake tabbatarwa da cewa gaskiya ya faɗa. Na'am, kad ya ka qata aw waham aw galat garar maqsud min Malik, zai iya faruwa a samu kuskure ko a samu wani wahami ko a samu wani abin da yake ne abin da ba a so a yi shi da ba an yi shi da gangan ba daga wajen Malik ko kuma daga wajen Nafi ko kuma daga wajen Ibn Umar. Fa hadha shay'un muhtamal la yastati'u ahadan an yunkirahu. Wannan abu ne tabbatacce, amma ba wanda isa ya kore wannan abubuwan. Amma an yukazziba Malikin aw Nafi an ala Nafi aw yukazziba Nafi an shaykhi Ibn Umar, amma sai dai me ko a ce Maliku yayi kuskure ko kuma a ce Nafi ya Ibn Umar yayi kuskure, amma ba za a ce Abdullahi dan Umar ba. Fa hadha man tafa'ahu adil ma tanfa'u adillati tarikiyya allati shahidat lahu bis-sidqi wal amanati wal ilm. Kaga ba zai taba yiwa ka nasabta masa sahabbai ba, saboda su Allah ya tabbatar da gaskiyansu da amana da ilimi, saboda su Allah ne ya ba su taskiya, ba wani ne daban ba. Amma kaga Nafi za a iya samun matsala, Malik za a iya samun matsala, amma sahabbai su ba za a taba samun matsala ba, saboda mai su Allah ne ya ba su amana, ya ba su ciwon su mutanen kirki ne. Malik ce idan ittukuma anna al-insani bi annahu ghayr siqa, inda a tuhumi mutum a ce mutum ba ya dirje ba ne, aw ghairi amani ko bai da amana, bila dalilin, ba tare da dalilin iftira Allah ya kunu la yumkin qabulahu mimman sadara minhu, ba zai taba yiwa karɓi wannan ba in dai abin da ya riga ya wuce na wajen malaman nan. Illa istata isbatu hadha al-ittiham bi adillati wadiha, sai dai wanda zai kawo wannan abun sai ya kawo dalili tabbatacce a fili, la shubha fiha, wanda bai da shubha. Fa kaifa idza kana hadha al-ittiham mawjudun lil ulama kabir shahida lahu ma'asirin bi khilafi zalika? To ina za ka yi kace ɗauko wannan irin wannan wanda malamai lokacin sun tabbatar da cewa wannan malaman malamai ne masu amana, malamai ne masu mutunci da komi sama da inda kake tunani. Malai ce idan lan yabqa ila ihtimalun waqa al-qata ghayr al-maqsud min Malik aw Nafi, sai dai me kace eh kuskure ya faru a wajen Malik ko wajen Nafi, amma ba tare da niyya yayi wannan kuskuren ba, ba zai taba yiwa yayi da gangan ba. Aw Ibn Umar, amma ko kuma me ko Abdullahi. Fa kana yakunu Malikan masalan qad sami'a hadisan, zai iya yiwa Malik ya ji hadisi min shaykhihi al-akhar, a wajen wani mutum daban, an Ibn Umar, daga wajen Ibn Umar, fa dhanna anna hadha ash-shaykh huwa an-Nafi, sai tunanin cewa a wannan malamin ai daga Nafi ne, saboda me lizimtan Nafi da yi, bainama huwa talamizu min talamiz Ibn Umar al-akharu, ko kuma me kuma bayan cewa me hala dalibi ne daga cikin ɗaliban Abdullahi Umar, misali ko Salim ibn Abdullahi bin Umar. Fa hadha huwa al-ihtimal alladhi yumkin iftira'u, eh wannan zai iya faruwa, waqa qata ghayr maqsud, zai iya faruwa kuskuren saboda me ba tare da niyya ba. Illa anna hadha al-ihtimal yudha'afu wa yazilu ila sabati ma yali, sai dai me za a tabbatar da cewa wannan da ifi ne, kuma a tabbatar da abin da yake daidai. Anna Malik bin Anas wa adul huffaz al-mashhur lahu bi quwwati al-hifz, kuma Malik ka sani cewa Malik mutum ne wanda yake sananne, ma yana da kuma hadda mai ƙarfi wadda an sani, kuma da dabt da kiyayewa, wa wahid min kibarul ulama, cikin manya-manyan malamai da aka yi a wannan lokaci na karni na biyu. Wa ma'lumu annahu shahidat ulama'u asalihi min shiqihi, kuma malamai sun tabbatar da cewa mutum ne na gari. Wa asbaha wa talamizu wa mukhalifu innama sadara bina'an ala ma shahida lahu, kuma lalle ne ma shahidu wa lamassu minhu, duk abin da suka tabbatar da jini Maliku sun tabbatar da gaskiyarsa da amanansa na wannan lokacin. Wa bina'an ala iktibaru lahu haisu wajada ma yamla'u mi'ata ahadisin, an tabbatar da su haka ne saboda me an samu Maliku zai iya zuwa ya zo ya imla'in hadisai 100 a kansa mai wa ya karruha min in shekin, kuma ya kari ya maimaita su a wajen wasu malamai sanawat da wasu shekaru tawilan, shekaru da yawa, ala mi'atil talamiz alladhi ya'tuna ilayhi, akan ɗalibai ɗaruruka da suke zuwa su same shi, ala jam'il Madinati kullu sana li qira'atil Muwatta, Da yawa kowane shekara zaka samu mutane da yawa sukan zo wajen Maliku don su zo su koyi Muwatta wajensa, duna an yaqta'a aw yaqima aw yansa, kuma bayan ba za a samu yayi kuskure ba, ko kuma ya manta, ko kuma ya ghallatu hadisan wahid, ko kuma ya canja wani hadisi, maimakon ya ce innamal a'malu binniyat sai ce al'ami, sai ce niyyatul a'mal. Duk ba a taba samu ya irin wannan ba. Ma jama'a yastahiduna min quwwati zaka'i wa hifzi, suna tabbatar da cewa wannan na gwada cewa gurgudun ƙarfin haddansa da kiyaye abin da yake da shi, wa yashhadu lahu bi zalika, kuma suna tabbatar masa da haka. Wa hadha ma yaj'aluhu ihtimalu waqa al-qata li ihtimalu la da'ifa. Saboda wannan na gwada cewa ba za da yi samu kuskure, amma fa ba da gangan za a yi ba. Wa qad kana Malikun mushaddidun mutashaddidun fi riwayati li harfin la yara bil la yaru bil ma'ana. Maliku mutum ne mai tsanani wajen cewa mai a rawaici hadisi da harafi harafi ba tare da mai a rawaito shi da ma'ana ba. Wala yazidu harfan, ba a ƙara harfi, wala yanqusuha harfan, kuma ba a rage wani harfi. Wa idza shakka taraka alhadis, in ya shakka kawai kan yakan bar wannan hadisin saboda kar ya zo ya samu shakka a ciki. Wa idza sabata, malaci in ya tabbata annahu harasa munzu an kana shaban ala kitabati wat tadwin, in ya zama da cewa mai Maliku tunna matashi yake rubuta hadisai, yake kulawa da su, wa hatabaza bima kana bima kitabihi hatta ulifa kitabun Muwatta, kuma ya kiyaye abin da ya haddace har ya zo ya rubuta littafin sa Muwatta. Lihtimalu waqa al-qata, da ya samu da mutakar wahala a samu kuskure a ciki da gangan, mimma yakunu hina idin da'afin jiddan, a ce a wannan da ifi ne ƙarshe ma a cikin da ifin ba zai taɓa yiwa ba. Malai ce fa idza adafa ila zalika annahu man aksara talamizu Nafi mulazamatan lahu, lalle in an tabbatar da cewa Maliku yana cikin ɗaliban da suka fi kowanne daɗewa wajen Nafi, sun koyi karatu wajensa, wa annahu min aklasi talamidi, kuma yana cikin wanda Malik Nafi ya kiyaye su cikin ɗalibansa, yake koyar da su wani karatun daban. Wa kana yusalluna ma'ahu fil masjid wahid, sun kasance suna sallah da shi masallaci ɗaya, hatta sami'a ahadisu Nafi marratan wa marratan, sai da suka ji hadisan Nafi duka so biyu, suka koya nan suka koya nan. Fa kullu ma ja'a talibun jadidun liyasma'a an hadisa Nafi, duk wani ɗalibi in ya zo wajen Nafi zai ji koyi karatu wajen Nafi, kana Malikun yajlisu ma'a, sai Maliku ya zo ya zanna dan shi ma ya sake koya a wajensa, fi durusi, a cikin darasin, wa muhadarat, da wasu muhadara da yake sheku malamin sa, fa yasma'u minhu marratan akhar, sai ya sake ji daga wajensa, hatta raka sahibzuhu lahu li kasrati marar, har haida ne ya ƙara kiyaye haddasa wanda ya ci gaba da ji yau da gobe, allati sami'a fiha ahadi hadha al-ahadith, wanda ya ji wayannan hadisai a wajensa. Wa mislu hadha al-ahadith, ko irin wannan hadisan, taj'alu al-ihtimal waqa al-qata, za a iya samu mai da matuƙar wahala a samu kuskure a ciki, min Malikin, a wajen ruwayan Malikin, min anna fi ihtimalu dafi jiddan jiddan, kuma bayan a ce mai a samu da ifi mummuna a wajensa. Fa idza wajada al-bahis, malaci in mai bahasi ya je samu wannan, anna hunaka ashara ruwayatan, akwai ruwayoyi da yawa, wa fahaman kasiran min kibarul ulama, kuma da fahimta da yawa daga wajen malamai al-mu'asira lil Maliki, wanda suka yi rayuwa da Maliku, fa qarra'a nafsahu hadha al-ahadith an-nafi, kuma su ma sun rawaiti wannan hadisi irinsa daga wajen Nafi, daga wajen Malik, daga wajen Nafi, kamar yadda Malik ya rawaita, kama rawahu Malikun tamam, kamar yadda Malik ya rawaita shi cikakke. Wa an aqarra Malik lan yukalif fi riwayatin an sheki Nafi, sai su tabbatar da cewa Maliku bai saba wa malamin sa ko hadisi ɗaya ba wanda ya rawaita daga wajen shi, abubuwan da ya ci daga suka ji daga wajensa. Wa badu haula'i ulama qad ulifu kitaban ka kitabun Muwatta, lalle wasu malaman sun rubuta littafin kamar Muwattan su ma, ka Muhammad bin Abi Zaid, Muhammad ibn Abi Zaid shi ma ya rubuta Muwatta, wa Ma'mar bin Rashid shi ma ya rubuta littafi jami', wa bin Jurayj shi ma ya rubuta littafi jami'. Fa innal bahis hina idhin yasil ila darajati al-yaqin bi anna Malik lan yaqta fi riwayati an-Nafi. Wannan na tabbatar ma cewa in ka je ka koma wannan ruwayoyin ka samu, zaka tabbatar da cewa Maliku bai yi kuskure daga wajen malamin sa Nafi ba, walan yaqa minhu wahama, kuma babu wani wahami da ya fada cikin sa. Bi hadha tariqu allati taqumu ala maqabilati baina riwayat talamid ash-shaykh istata'a ulama al-hadith ma'rifatu ma qad yaqa min al-qata wa tahdid masdariha. Wannan ne ake tabbatar da cewa malamai suke tabbatar da cewa malam wane ya samu kuskure waje kaza ko kuma waje kaza. Nan ne na tabbatar da Maliku bai samu kuskure a cikin abubuwan da ya ruwaita daga wajen malamin sa Nafi ba. Wa hal huwa min talamizi aw shaykhu, wa idha kana min talamizi fa mimman huwa wa min as-sawab. Sai a ce tabbatar cewa wannan ɗalibin Maliku ne, wannan ɗalibin wane ne, tabbas cewa abin da ya faɗa daidai ne, na tabbatar da cewa abin da ya faɗa babu kuskure a ciki, babu wani abin da zai samu cewa kuma bayan a ce abin da Maliku ya faɗa haka kawai da gangan ne da sauransu. Ina ga za mu tsaya nan saboda lokaci yayi.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya mana tarayyar lada. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka bar mu da wayan mu da dabarar mu. Duk wanda yake da wasu matsaloli na nashi, Allah ka biya masa bukatunsa. Muna roƙon Allah wannan kwanaki da suka rage na Ramadana, Allah ka sa mana a cikin mizanin mu, Allah ka tsanta mu daga wuta zuwa gidan aljanna. Ya Allah, kar ka bar mu da wayan mu da dabarar mu. Allah ka mana sauƙi a wannan rayuwa ta mu ta duniya da lahira. Malaman mu wanda suka rage, Allah ka dora su akan daidai, ka ba su ikon bi. Wanda muka rage kuma, Allah ka rura mu akan musulunci. Ya Allah, muna roƙon ka iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Wanda muka rage, Allah ka dora mu akan musulunci. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.